Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana. Masu biɗan maroƙiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan jihar Katsina, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 37, kuma ala kulli halin niyya da mahanga da manufa shine a haskaka ma mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta zo da ikirarin za ta yi faɗa da cin hanci da rashawa, kuma za ta yi mulki bisa ga amana da adalci da kyautatawa da ihsani da tsoron Allah. Kuma gwamnatin da ta ce ita ce gwamnati akan faifai kowa ya gani, insha Allah ko kowa zai gani. A cikin wannan fitowa insha Allah za mu ba ku labarin yadda ake sata kuɗin gwamnati direct, sata ta rashin kunya ta rena mutane hankali, kuma sata akan sata. Kuma wai irin wannan ne ake so in mun gani mu yi shiru? Wallahi ba zan yi shiru ba. Kowa ya san cibiyar Shuwafi ta Katsina. Lokacin da gwamnatin da ta gushe ta Barista Ibrahim Shema, zuwan wannan gwamnatin ta rogaza wannan hukuma ta Shuwafi. A lokacin da aka rogaza hukumar ta Shuwafi, akwai account na wannan Shuwafi, account guda uku. Yau za mu yi magana ta account guda ɗaya. Account ɗin farko shine account da ke Heritage Bank. Wannan banki yanzu an rufe shi ya koma Kano, amma da yana nan a lamba 165 IBB Way, Katsina. A wannan bankin na Heritage Bank Katsina akwai account mai lamba 6003662570, 6003662570. Shi ne account ɗin ɗaya daga cikin account ɗin Shuwafi da ke Katsina. Idan aka diba, insha Allahu zan saka muku wannan bank statement ne na Shuwafi Katsina na Heritage Bank. Zan saka shi kowa ya kalla. Idan aka diba wannan bank statement, za a ga cewa ranar 22 ga watan tara, wata uku bayan wannan gwamnatin ta zo, gwamnatin Masari, 22 ga watan tara shekara ta 2015, akwai kuɗi miliyan 138 da dubu 922 da 853 a cikin wannan account ɗin a matsayin opening balance. Abin mamaki, kuɗin nan suna nan, amma ran 31 ga watan 12, 31 ga watan 12 shekara ta 2015, sai aka ta account ɗin Shehu Shema ICT Institute da ke Katsina, aka durmiye hannu, aka ɗauko miliyan 45 ƙarfe 9:30 na safe, sai aka sa a matsayin cash, sai aka samu wannan account na Shuwafi miliyan 45 cash. Bayan awa 4 sai aka ƙara ciro kuɗi cash daga Shehu Shema Institute, shi ma miliyan 45, Aka ƙara zubawa a cikin wannan account na Shuwafi. Ba kuma wata dangantaka tsakanin Shuwafi da Shehu Shema ICT Institute. Sannan ran 7 ga watan 1 shekara ta 2016, sai aka zo da cash 9,340,000 aka zuba a cikin wannan account na Shuwafi. Kasancewar wata 6 da ya wuce an rogaza Shuwafi, an ɗauki ma'aikatansu an rarraba su ma'aikatan gwamnati daban-daban. Ran 8 ga watan 1 wan shekari aka sake ɗauka kuɗi miliyan 15 cash aka zuba a cikin wannan account ne na Shuwafi. To kuɗi wa'anda ake zubawa suka tsaya nan. Amma ran 31 ga watan 12, daga 31 ga watan 12, wannan rana ita kaɗai, 31 ga watan 12, kuma za ku gani a jikin bank statement, 31 ga watan 12 shekara ta 2015, sai aka cire miliyan 84 cash da naira 24,000 da 24,000 da naira 486 aka cire su cash. Wa aka ba? Abdulaziz Shinkafi. Wane ne shi? Shi ne financial controller na da na Shuwafi, wanda yana Katar da yanzu a matsayin financial controller. Bayan an rogaza ma'aikatan nan, ba wanda ya san da kuɗin nan daga shi Abdulaziz sai sakataren gwamnati Mustapha Inuwa. Kuma tabbas wannan Abdulaziz bai iya ansa kuɗin nan, ba shi kaɗai ba ne signatory. Akwai umarnin da aka bashi a rubuce, yana a hannu, na ɗaukar wannan kuɗi miliyan 80 a rana ɗaya. Cek aka sa 10,000, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10 sau takwas. Sannan sai aka cire 4,024,000 da naira 480. Ya kama adadin kuɗi aka cire rana ɗaya daga Shuwafi 84,024,000 da naira 486. Ran 6 ga watan 1 shekara ta 2015, sai aka sanya cek guda 13, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10 sau 13, miliyan 130. Aka cire kuɗin nan a matsayin cash. Wa ya cire su? Abdulaziz Shinkafi. Ran 11 ga watan 1 sai ya ƙara zuwa cek guda biyar, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, sai da ya cire miliyan 50. Za ku ga sunan shi duk inda ya karɓi kuɗi, bank statement baya ƙarya, akwai sunan wanda ya karɓa da kwanan wata. Sannan ran 5 ga watan 2, kuɗi sun kusa ƙarewa, shekara ta 2015, sai je cire miliyan 1 Abdulaziz. Ran 8 ga watan 3 shekara ta 2015 ya je cire 500,000 cash. Ran 11 ga watan 3 shekara ta 2015 ya cire 500,000 cash. Ran 7 ga watan 4 shekara ta 2015 sai ya cire naira 250,000 cash. Ran 19 ga watan 4 shekara ta 2015 sai ya cire naira 160,000. Ran 1 ga watan 9 shekara ta 2015, a rana ɗaya ya cire 6,580,000, ya cire miliyan 5, ya ƙara cire miliyan 5. Gaba ɗaya yanzu abin da ke cikin account na Shuwafi ƙarƙab 9,300,000 da miliyan 9 da naira 348 da kuma 59. An kwashe kuɗin nan ƙarƙab, ba voucher, ma'aikatan ma babu ita. Haka aka yi ma wani account shi ma guda biyu, shi ma insha Allah zan haska mu account nan. Wannan ma zan buga shi yanzu a WhatsApp tare da wannan bidiyo din, kowa ya bi a hankali. Duk inda na sanya ma wannan abun, duk inda na sanya yellow, to duk inda na sanya red, kuɗi ne wanda suka shigo. Duk inda na sanya red, kuɗi ne aka cire. Duk inda na sanya yellow, kuɗi ne da suka shigo. Kuma za ku ga waye cire su, daga ina suka shigo. Abin tambaya nan shine, babu Shuwafi, amma Shuwafi na da kuɗi. An cire kuɗi da sunan Shuwafi, Abdulaziz Shinkafi ya cire. Abdulaziz ma'aikacin gwamnati ne, ba shi kaɗai ke sa mace ɗin Shuwafi a hannu ba lokacin da yake FC na Shuwafi. Wa ya ba shi umarnin cire kuɗin nan? Wa ya kai mu kuɗin nan? A matsayin shi na FC na Katarda, har yanzu yana operating ɗin Shuwafi, kuma an ce an rufe Shuwafi, kuma sakataren gwamnati shi ya ce ba da takarda na rufe Shuwafi gaba ɗayanta, kuma shi ya ba shugaban ma'aikatan umarni ya cire dukkan ma'aikatan Shuwafi ya raba masu ayyuka, kuma duk an rarraba su. Wannan kaɗan ne daga cikin aka sata na Shuwafi. Sauran akawun ɗin bankuna guda biyu, in kun ji kuɗaɗen, in hankalinku ya tashi fa ni'ima, in bai tashi ba ma fa ni'ima, amma dai ni na yanawa na haskaka muku, na gaya muku. Wa ya sa Abdulaziz saci wannan kuɗi? Insha Allahu idan ya je gaba zai gaya mutane. Don wannan maganan wallahi ba zan bata ba, wallahi sai an kai ta ƙarshe. Ba ka sata kuɗin mutane kuma ka ce ka zauna lafiya, ba ka ha'intar mutane ka zauna lafiya, ba ka cutar mutane ka zauna lafiya, ba ka firgita mutane ka zauna lafiya, ba ka cin amanan mutane kuma ka zauna lafiya. Zaɓi mai son zama lafiya ya yi gaskiya ya riƙe amana, wanda bai son zama lafiya duniya da lahira ya ci amana, ya yi yaudara, ya yi ƙarya, ya yi sanadiyar kashe mutane da kuma kassara su. Wannan shine saƙo na kai tsaye. Yau ɗin nan Juma'a an shirya wani ƙwaƙƙwaran taro babba tsakanin wani wanda gwamnati ta ɗauki ɗawainiya ya tara mata NGOs, domin a gaya ma NGOs su gaya ma Mahadi wai ya daina sakin bidiyoyin nan, ya jira sai kotu ta yanke hukunci. Su kuma gwamnati su ma su yi shiru sai kotu ta yanke hukunci. To dama gwamnati ai ta yi shiru, kuma Mahadi wace kotu zai jira? Na ce gwamnatin jihar Katsina da jami'anta wanda suke ganin abin da nake yi ba daidai ba ne ko zalunci ne ko ƙarya ce, su kai ni kotu. Ba su kai ni kotu ba. Wanda ya kai ni kotu ba ma Mandiya, har yau ina zaman jira a kaman sammace, kuma ƙara an shigar da ita. Kuɗin ƙara har ya biya 2,275,000 da wani cek ɗin da wani draft na GTB, Guaranty Trust Bank, an biya da sunan High Court. Shi ne alama an shigar da ƙara. An shigar da ƙara, an ba da kuɗin shigar da ƙara, an ba shi rasi'i shaida cewa ya shigar da ƙara. Da hamma an rubuta application ana neman da Allah High Court ta ba shi discount ɗin kuɗin shigar da ƙara, aka ce ba za a ba shi ba. Amma har yanzu an ƙi kawo mana takardun ƙaran nan. Saboda haka wace ƙara zan jira a gama shari'a kafin in ci gaba da yi abin da ke yi? Ni shawarata, shi wanda aka ba jagorancin tara NGO ɗin nan, Malam Ɗanjuma City News, ina da albishir zuwa gare sa wallahi. Idan zai yi aiki irin wannan, in an ɗauko shi, ya anshi manya-manyan kuɗi, ba ƙanana ba. Inda zai ji nawa aka cire da sunan wannan aikin na NGO na yau da aka bashi na press conference, da sai kan shi ya buga. Amma lokaci zai zo zai san nawa aka fitar da sunansa, sannan nawa aka basa. Su ma NGO za su ji nawa aka ce a basu daga cikin ɗan ƙaramin tukucin da aka yi amfani aka so a baiwa Ɗanjuma City News ya rarraba wa mutane a matsayin tukuici. Abinda aka cire da sunan Ɗanjuma, hankali baya ɗauka. Ɗanjuma News, ka farka in za a baka aiki, ka anshi manyan-manyan kuɗaɗe, don kuɗaɗen gwamnati kuɗaɗen al'umma ne, kuma so ake a baka kai ma gwamnati aiki. Ita gwamnati kuma ba a mata aiki a banza. Kuna dai gani yadda aka kwaci, aka anshi kuɗaɗe biliyoyi da sunan sulhu da wanda ke cikin daji, da sunan baiwa ba da tukuici ga masu shiga tsakanin gwamnati da waɗanda ke ɗauke da bindiga suna faɗa da gwamnati. Cewa suka yi ba a taɓa ba su abin da ya fi 10,000 ba in sun zo gidan gwamnati.
Sannan na tabbatar da na ba da takardu masu sahihanci cewa an karɓi fiye da biliyan 10 da sunan za a yi sulhu da waɗanda ke riƙe da bindiga. Masu ɗauke da bindiga waɗanda ke cikin daji da waɗanda ke cikin birni, idan an kashe muku biliyan 10 kun sani. In an ba ku biliyan 10 an gina muku asibitoci da makarantu da hanyoyi kun sani. In ba a ba ku ba kun fi kowa sani. Amma dai kusan sakataren gwamnati yana ta ansa, ya ansa, ya ansa, ya ansa kuɗi da sunan za a ba ku a matsayin sulhu. Ba ɗaruruwa ba, ba dubbai ba, ba miliyoyi ba, biliyoyi ya karɓa a madadinku. Ku bi ba'asi, a ba ku kuɗinku, ba alfama ba ce ba, kun yi zama da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Shi ya ikirarin haka a rubuce cewa shi ke jagorancin zama da ku. Ya yi jagorancin zama da ku, ya anshi maƙudan kuɗi a madadinku. Ku bi ba'asi, ku anci kuɗinku, ba alfarma ba ce ba, an riga an fitar da kuɗin nan da sunanku. Mutanen jihar Katsina, wallahi jihar mu tana cikin tashin hankali. An firgita mai girma gwamna, an ƙwace mashi fawa ɗinsa ta gwamna. Sakataren gwamnati Mustapha Inuwa ya riƙe mashi jiyojin wuya gam, da ƙyar gwamna ke samun numfashi. Ya yaudare shi, ya mai sama da faɗi, ya gaya mai ƙarya, kuma abin mamaki har yanzu yana nan tare da shi. Har yanzu yana nan tare da shi. Cuta ta bayyana, ƙarya ta bayyana, yaudara ta bayyana daga baki da takaddun da Mustapha Inuwa ya ruwaito. Amma duk da haka gwamna bai gani ba, gwamna bai ji ba, gwamna bai sani ba. Allah ka buɗe idanuwan gwamna Masari ya ga abin nan. Allah ka buɗe mashi kunnensa ya ji abin nan. Allah ka faɗaɗa masa tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa ya fahimci abin nan. Allah ka ba shi ikon buɗe baki ya yi magana akan abin nan, magana mai tasiri. Allah ka ba shi ikon ɗaukar biro ya ce na kori Mustapha daga gwamnati, na yada ƙwallon mangwaro don in huta da ƙuda. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan. Wa kafa Allahu almu'minina qital. Wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai